Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi
cikin lokaci.
Jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa rikicin da ke gudana ko kuma da ake yadawa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, an gano musabbabin yada wannan lamarin. Da wannan labari da wasu labaruka masu muhimmanci daga cikin masana'antar Kannywood za su ci gaba da zuwa muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. A yanzu haka 'yan social media sun ɗauki yaɗa wasu abubuwa waɗanda ake nuna cewa Naziru Sarkin Waƙa da Dauda Kahutu Rarara an samu saɓani. Wayannan abubuwan da ake yaɗawa cikin social media abu ne wanda ba shi da tushe bale makama, duk da yake an samu wata akasi ko kuma wani akasi a baya lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya yi hira da 'yan jarida, inda ya shaida musu cewa an taya shi da motar naira miliyan 80 da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 150, wanda nan take Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin na jam'iyyar APC, ya yi raddi akan wannan magana ta Dauda Kahutu Naziru Sarkin Waƙa. Shi wa Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa manema labarai cewa to fa Naziru Sarkin Waƙa ya sani ba a cikin fim ɗin shirin Labari Na ne mai dogon zango wanda yake gudanarwa, inda ya ce ba wanda ya taya shi, inda ma ƙarshen ta wato Dauda Kahutu Rarara ya musanta wannan magana ta Naziru M Ahmad kuma Sarkin Waƙa. Daga bisani dai Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa wanda aka rena shine ake tayawa, wanda yanzu haka Naziru M Ahmad ana zargin cewa shi Naziru Sarkin Waƙa bai dangana ba da irin martanin da Dauda Kahutu Rarara ya mayar. Shine fa magoya bayan Naziru M Ahmad ɗin Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara mawaƙin jam'iyyar APC suke ta mayar da maganganu suna musayan kalamai a cikin social media. Cike da rahotanni sun nuna karara babu ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da Naziru Sarkin Waƙa da kuma wato Dauda Kahutu Rarara, babu ɗaya daga cikin su wanda ya fito fili ya bayyana laifin ɗaya, sai dai kuwa ana shagube da hiracin da suke yi da 'yan jarida, domin kuwa mun hangi Naziru M Ahmad kuma Sarkin Waƙa ya yi wata hira da 'yan jarida inda ya bayyana musu cewa duk a Kano babu mawaƙin siyasa wanda ya samu rinjaye kamar wato Nazifi Asnanic. Duk da yake ɗan jarida ya tambayi Naziru M Ahmad kan cewa Dauda Kahutu Rarara ya ce babu wani mawaƙin siyasa da ya fi shi, shi kuwa Naziru M Ahmad ya musanta haka. Irin wannan cece kucin ne yasa al'umma da dama suka ɗauki cewa akwai rikici ko kuma akwai rudani tsakanin Naziru M Ahmad da kuma Dauda Kahutu Rarara. Tun a baya dai maganar da Naziru M Ahmad ya faɗi akan cewa an taya shi da maƙudan kuɗi haɗi da mota mai tsada, Ali Jita ya tabbatar da ita daidai lokacin da yake zantawa da shi Dauda Kahutu Rarara, inda har suka ɗauki bidiyo suka ɗaura shi a cikin social media. A yanzu dai abubuwan ko kuma rikicin sai kamari yake yi a cikin social media, wanda kawo yanzu alamomi sun nuna cewa a tsakanin su babu wannan rikicin sosai kamar irin yadda magoya bayan su suka ɗauki rikicin. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.